Babu wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a na addini da zaka ga ba mata a ciki, babu shi. Tun daga kan shika-shikan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo magana akan tauhidi, kaga irin abin da ya gaya wa maza haka zai gaya wa mata. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo magana akan sallah, abin da ya koya wa maza shi zai koya wa mata, ba bambanci. Kuma masallacinsa ga maza a gaba ga mata a baya, wallahi ko labule babu. Ko labule babu a masallacin Annabi sallallahu tsakanin maza da mata. Kana ƙare sahun maza sai ga sahun mata. Sai Allah ya bar su da imaninsu su gyara, amma ba labule ba ne zai gyara su, saboda a wancan lokacin ƙarfin zuciya ke gyara tarbiyyar al'umma, ba wai sai an sa labule ba. Yanzu akwai labulen amma ana keta labulen. Shi yasa Allah ya ce walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal mustaakhirin. Mun san masu zuwa da wuri daga cikin ku don su samu sahun gaba su yi nesa da mata. Mun san masu zuwa da ƙarshe su zo sahun baya don su yi kusa da mata. Don haka ku sani mun sani, sai suka gyara don kansu. Sai zama kowa yana da nagarta. Sai ya ce sharrin sahun, mafi alherin sahun maza na gaba, mafi sharri na mata wanda yake kusa da mafi sharri na ƙarshe wanda yake kusa da mata, mafi alherin sahun mata na baya wanda suke nesa da maza, mafi sharrin sa na gaba wanda yake kusa da maza. Sai yayi saboda ya rinka haɗa su da imanin su, su da kansu su rinka gyara abin da ya dace, amma ba wai don saboda an sa shamaki ba, don shamaki baya gyara tarbiyya, sai zuciya ta gyaru. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je aikin hajji, ga shi ga mata, ana tafiya yana ce rifkan bil qawarir, a daina sauri saboda akwai mata, a yi tafiya daidai da daidai da irin ƙarfin mata. Haka za a je a yi aikin hajji, ya haɗa su ya gwamutsa su a wurin ɗawafi, bai ce maza su gama kafin mata su zo ba, tare ake ɗawafi tun lokacin har yau ake yi. Me yake raba shamaki tsakanin matar da daidai take gabanka ko wadda take bayanka? Menene? Imaninka kawai. Wannan shine asali ma'anar innaman nisa'u ba za ka taɓa iya raba maza da mata ba a addinin musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ka raba ba. Dukkan shika-shikan musulunci ba wanda aka ce ga na maza yadda za su yi, ga na mata yadda za su yi, iri ɗaya ake yi kuma a wuri guda. Har abubuwan da ba shika-shikan musulunci ba, in za a je jihadi gashi nan ga mata a gefe, mata suna ƙoƙarin su je ma, kowa tana so ta je, mutuwa za a yi fa, amma Annabi sallama sai ma yayi ƙuri'a waye ta ci kafin a je da ita. Yau ka je an je da Aisha, gobe ka je an je da Ummu Salama, jibi in ya samu dama ya ɗebe su duka a tafi. Haka aka riƙa yin addinin har aka gama maza da mata tare. Don haka ba zai taɓa iya mata su gina addini su kaɗai ba maza ba, maza ba za su taɓa iya gina addini ba mata ba, tare aka gina addinin kuma wallahi ba zai rabu ba.